Ka yi abubuwa guda uku kafin Ramadan, ka yi abubuwa guda uku a cikin Ramadan, ka yi abubuwa guda uku bayan Ramadan. In ka samu wannan taran, shikenan ka haɗa takawa. Menene guda uku da za ka yi kafin Ramadan? Su ne kamar haka. Na farko, ka san me za ka yi kuma ka shirya wa abin da za ka yi. Sannan kuma wato ka tsarkaka kafin ka shiga abin da za ka yi. Don haka ka san me za ka yi, ka shirya wa abin da za ka yi, sannan ka shiga da tsarkinka. Waɗannan abubuwan guda uku ga abin da nake nufi da su. Ka san me za ka yi. Shi ne ya kamata kowa daga cikin mai san azumi ne fa za mu shiga, kuma wata Ramadana za mu shiga. Shin wai ka san daraja da falala da take cikin wannan azumi? Shin ka san muhimmancin ka samu Allah ya sa yau a shiga 1 ga watan Ramadan kana da rai, kana da hankali, kana da lafiya? Kai ka san muhimmancin wannan kuwa? A ce yau an ce yau 1 ga watan Ramadan kuma kana da rai, kuma kai musulmi ne mai imani, kuma kana da damar da za ka yi azumi. In ka haɗa waɗannan abubuwa guda uku, to kamar Allah ya gama maka komi ne. Don haka ka san wannan abin sai ya sa ka san shauƙi da za ka yi kafin a zo mataki na biyu, sai ka shirya. Kafin a zo mataki na uku, sai ka yi tsarki, ka shiga da tsarkinka. Hadisi ya tabbata a cikin Sunanu Ibn Majah. Ibn Hibban ma ya rawaito a cikin sahihinsa kuma ya sahaha hadisin. Ahmad Shakir ma ya sahaha shi, haka kuma Malam Albani, Allah ya ji kansa da gafara, a cikin Sahihu Ibn Majah. Hadisi ne ingantacce daga Talha ibn Ubaidillah, Allah ya ƙara yarda gare shi. Yace wata rana yayi mafarki, sai ga waɗansu mutum biyu, ɗaya daga cikinsu ya fi ɗaya ƙoƙari a kan addini, ɗayan kuma yana bi masa baya, duk da cewa lokaci ɗaya suka musulunta. Ɗaya wanda ya fi ƙoƙarin sai zama ya fi ɗayan yawan nafiloli azumi, yawan nafiloli na sallah, yawan abubuwa na alheri. Wancan kuma yana ɗan daidai. Wanda ya fi ƙoƙarin sai ji an yi kira za a je jihadi, sai ya amsa, sai ya tafi jihadi, sai je yi shahada. Wannan kuma sai ya zauna abinsa yadda da ya saba, sai aka ƙara shekara guda, shi kuma sai ya mutu bayan wancan da shekara guda. Talha ibn Ubaidillah ya ce sai ya mafarki, sai ya ga ya zo ƙofar aljanna zai shiga, sai aka ce ka jira tukun, sai an zo an yi maka iso. Ya ce sai ga wani ya fito daga gidan aljanna, sai ga waɗannan mutane guda biyu suna tsaye. Sai ga mala'ikan ya zo ya kira mutumin da ya mutu na ƙarshen, wanda bai kai wancan ƙoƙarin ba, wanda kuma bai yi mutuwan shahadan ba, sai ɗauke shi ce bismillah, an ce in shiga da kai. Sai kai shi, ya nuna masa wuri, aka gama. Can an jima sai ya fito, sai ce kai ma zo ka shiga. Sai ya ɗauki ɗaya. Daga baya sai ya dawo, sai ce ni ma in zo mu tafi. Sai ce a jira tukun, sai an ce in kira ka. Sai Talha ya farka. Kaga wannan ai babban mafarki ne da dole ya san yadda zai yi ya nemi fassararsa. Haka sai suka yi ta taɗi da sahabbai yan uwansa, sai suka ce kai, wannan fa sai an je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ji fassara. Don haka sai suka je, sai suka ce ka wani abin mamaki da Talha ya mafarki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me abin mamaki a ciki? Suka ce mutumin da ya fi ƙoƙari akan ɗan uwansa tun da suka musulunta wajen aikin alkhairi, sannan kuma mutumin da ya yi mutuwar shahada a wurin yaƙi, wanda da Allah ya tashi jerawa ya ce minan nabiyina wasu siddiqina, sai su wa shuhada. Sannan mutanen da Allah ya ce kar ma ka ce sun mutu, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, ba ma faɗa ba, kar ma ka ɗauka haka ma, wala tahsabanna alladhina qutilu Fi sabilillahi amwata, kar ma ka ɗauka sun mutu, ba su mutu ba, a wurin Ubangiji suna da rai. To kuma ka zo ka ce wai ɗayan ya riga shi shiga aljanna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai wannan ba abun mamaki ba ne. Ya ce wancan ba ya mutu, wannan kuma ya ƙara shekara. Suka ce ƙwarai. Sai ce to wannan ƙara shekarar da ya yi, ai ya samu watan Ramadana a cikin shekara ɗaya. Ya ce to ai fama bainahuma ab'adu mimma bainas sama'i wal ard. Ai ratar da take tsakanin su wajen daraja ta fi nisan da ke tsakanin sama zuwa ƙasa. Ballantana ka ji mamaki wai an shigar da wannan aljanna kafin aka shigar da wancan. Wancan ya samu aljanna saboda dalilin aikinsa na ƙwarai, ya samu aljanna saboda dalilin jihadinsa. Amma watan Ramadana da wannan ya samu, ya yi sallah a ciki, ya yi addu'a a ciki, ya yi karatun Ƙur'ani a ciki, ya kuma yi azumi, ya kuma halar, ya samu package cikin Ramadan. Ya ce ai ya sa ya wuce ɗan uwansa a da, har ya ƙere shi, har ya wuce dalilin mutuwar, duk da shi a gidansu ya mutu. Sannan kuma ya zama har ma tsakaninsu ya kai a ce ya fi tsakanin sama zuwa ƙasa. Ta yiwu a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗan wannan, ba dole ne su iya tsinkayo nisan da ke tsakanin sama zuwa ƙasa ba, amma kai ɗan kimiyyar zamani ka san in an ce sama ba abun wasa ba ne. Daga nan ƙasa da muke, ka ƙare solar system ɗinmu ka wuce, ka tafi zuwa tsakiyar galaxy mu ka wuce, ka tafi zuwa sauran galaxies ɗin ka wuce, ka tafi zuwa dukkan inda observable universe take ka wuce, zuwa inda ɗan adam zai iya tunani ka wuce, har zuwa lokacin fa ba a je zuwa sama ta ɗaya ba. Duk abin da ɗan adam ya iya ganowa na observable universe yana ƙarƙashin sama ta ɗaya ne, har yanzu ba a gano zuwa inda bangon sama ta ɗaya yake ba. Duk abin da za ka iya hangowa sai dai ka ga filin Allah kaɗai. To a ce daga nan zuwa can, wanda tsakaninmu daga nan kawai ka je zuwa tsakiyar galaxy system ɗinmu tafiya ce ta sama da million light years. To ta za ka kwatanta wannan a ce maka mutum ya kai saboda azumin Ramadan? Wannan ai ya kai a masa shiri. To wannan shi zai je da mu zuwa mataki na biyu kenan. Yaya ake shiri yanzu kuma, tunda mun ji abin da muke tsammani za a samu? Banda wannan hadisin ma akwai hadisai da yawa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce in dai aka je cikin Ramadana kuma kai azumin Ramadana, to an yafe maka laifukan ka gaba ɗaya. Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. A cikin Ramadana in har ka samu daren Lailatul Qadri, man qama Ramadana, man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Banda azumin, sallolin da suke cikin Ramadana ma na dare na nafiloli su ma, man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufi, sai ka ta jin an ce an gafarta maka, an gafarta maka. Arhar ta yi yawa abinda ake samu wanda ba ko ina ake samu ba sai a Ramadan. Ai ka san wannan ya kai a yi masa kyakkyawan shiri da tsimi da tanadi, kuma ka san menene a gabanka. Wannan zai nuna maka muhimmancin da zai sa ka ga kowane azumi malamai su ta karantarwa, su ta yawan kwaɗaitar da mutane, ana tuna musu abin da suke fuskanta. Dama ce fa irin wadda ba a taɓa samunta sai kana da rai, kana da imani. Shi yasa ya ce imanan wahtisaban. Allah ka tsawaita kwanakin mu mu samu.